أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الإحسان وجماعة الإيمان. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da fa'ida daga cikin fa'idojin surorin Alƙur'ani mai girma, wato fa'ida ta Suratul Yasin. Kamar yadda kuka sani, ita Suratul Yasin ana jalabi da ita kuma ana dafa'i da ita. Wato dafa'i shine kare kai ga wani mugu, jalabi kuma shine yin addu'a domin samun wani ɗaukaka a nan duniya ko lahira, ko samun wani abu ko samun arziki, shine jalabi. To ɗaya daga cikin fa'idodinta na jalabi a gurin mutumin da yake son wani matsayi ko kuma yana neman arziki shine ana karanta Suratul Yasin. Suratul Yasin tana da mubin guda bakwai. Na farko shine inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asaruhum wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To idan ka ɗauko Yasin ka zo wannan guri, za ka tsaya, za ka karanta istighfari 41, shine astaghfirullah astaghfirullah, sai ka karanta la ilaha illallah, wato hailala kenan, ita ma 41, sai ka yi ma annabi salati 41, sai ka kawo iza ja'a nasrullahi har zuwa ƙarshe su 41. Daga nan sai ka ci gaba da karanta Suratul Yasin har ka kai mubin na biyu, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma alaina illa al-balagul mubin. Nan ma idan ka je za ka tsaya, za ka maimaita irin wancan aiki da kai a mubin na farko. Idan ka maimaita, daga nan za ka ci gaba da karanta Yasin daga gurin zuwa mubin na uku, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inni idan lafi dalalil mubin. To nan ma idan ka kai za ka tsaya, za ka sake maimaita wancan aiki na farko da na biyu, irin yadda kai wancan haka za ka yi wannan. Daga nan in ka gama za ka wuce zuwa mubin na huɗu, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. To nan ma idan ka kai za ka tsaya, za ka maimaita wannan aiki. Daga nan za ka wuce zuwa mubin na huɗu har zuwa inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. To nan ma in ka je za ka tsaya, za ka maimaita wannan aiki. Daga nan sai ka wuce mubin na shida. Idan ka je inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idhan huwa khasimun mubin. To idan ka je nan ma za ka tsaya, za ka maimaita wannan aiki na istighfari da la ilaha illallahu da salatin annabi, sai ya karanta izaja dukansu 41. Sannan daga nan za ka wuce, za ka je mubin na bakwai, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wai za ƙila lahum anfiqu mimma razaqnakumullah qala allazina kafaru lil ladzina amanu anatimu man law yasha Allahu at'amahu in antum illa fi dalalin mubin. Nan ma idan ka je za ka tsaya, za ka yi wannan addu'o'i. Daga nan za ka ƙara shekaranta Yasin, sai ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so na neman kuɗi ne ko wani matsayi ko wani ɗaukaka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa addu'anka da gaugawa, amma ana buƙatar mutum in ya yi, ya yi sadaka, ya samu wani abu ya sadaka da shi. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fa'idan Suratul Yasin.
Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, a sashin comment za mu amsa muku tambayoyinku insha Allah.